ديننا
أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake gamuwa a wannan shiri namu da muka saba muna gabatarwa mako-mako, da yake magana akan haƙoƙin gaɓoɓin ɗan adam a kansa, haƙoƙin su na lafiya a kansa da haƙoƙinsu kuma na shari'a da addini, abinda Allah ya wajabta wa ɗan adam ya kula da shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tattauna akan hakkin da ya shafi wato ji, wato gani, haƙul basar kenan. Mun fara tattaunawa a kai, sannan mun yi magana akan muƙaddima ko shimfiɗa da muka yi da ya shafi waɗannan hakoki. Yau da taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala za mu ɗora akan hakki na gaba, wanda shine yake magana akan wato hakkin saurare, hakkin kunnenka a kanka. Wani zai mamaki ya ce, yanzu daman ashe kunne na yana da hakki a kaina, ji na yana da hakki a kaina? Ya ƙwarai kwa da gaske, tunda Allah maɗaukin sarki yana faɗa cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Sai lissafa abubuwa kamar haka: as-sam' ji, albasar gani, al-fu'ad zuciya. Allah ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka waɗannan abubuwa guda uku, to Allah maɗaukin sarki zai tambayi mutum akai, tambaya dalla-dalla, filla-filla. Abin da muke so mu ce a nan gurin shine, da Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan aya ya kuma lissafa waɗannan abubuwan, yana nuna muhimmancinsu a jikin ɗan adam. As-sam'u lahu ahammiyatu, wal basar lahu ahammiyatu, wal fu'ad, haka zuciya ma tana da amfaninta. To amma zuciya, kamar yadda muka yi bayani, Allah ba zai kama mutum dangane da abin da zuciyarsa ta ƙudurce masa ba, sai har in ya yi aiki da abin da zuciyar ta ƙudurce masa. Cikin abin da Allah ya wajabta mana mu kiyaye shine mu kiyaye kunnenmu, mu kiyaye jinmu. Kiyaye wannan ɓangarori guda biyu, ka kiyaye kunnenka, ka kiyaye jinka, kada ka ji masa abin da zai cutar da shi. Kamar misali, mutum ya je ya saurari wani ƙara wanda wannan ƙaran zai iya sa ya zama kurma. Wannan ka saba wa Allah kuma ka saba wa lafiyar jikinka, saboda Allah ya haramta mutum ya kashe kansa ko ya cutar da kansa. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ainihin wato halaka, ku jefa kanku cikin fitina. To kada mutum ya jiyar wa kansa abin da zai cutar da kansa, ko ya sa wa kunnensa abin da zai cutar da shi. Likitoci suna faɗa da yawa-yawa cikin abubuwan da ake sawa a kunne, kamar irin wato wanda ake sawa a cikin kunnuwa ana saurara, yayin da mutum ya saba yana ji kullum, to yana rage masa ƙarfin ji. Idan ya cire wannan abun, sai ga ana yi wa mutum magana sai ga baya iya saurara, sai an masa da ƙarfi. To kaga a nan gurin ka cutar da kunnenka, ka cutar da jinka. Kuma wa inna li nafsika alayka haqqa, lalle gangan jikinka yana da hakki a kanka. Da yawa abin tausayi, abin da za ga mutanen mu, mutum yana driving, yana tuka mota, amma ya sa wannan headphone ko earpiece da ake faɗa, ya sa a kunnensa, baya jin ƙaran wata mota da take bayansa. In ma akan mashin yake, baya jin ƙaran horn da za a yi masa. Watakila babban mota tana bayansa ko trailer tana bayansa, tana ta masa wani, saboda ya saka wannan abun a kunnensa baya ji.
Kaga ashe a nan gurin yayi amfani da kunnensa zai je cutar da rayuwarsa gaba ɗaya. Hatta kai ga yanzu mutane ana sallah a masallacin juma'a ana huɗuba, amma wallahi mutum ya sa wannan rediyo da ake sawa a kunne, shi ba huɗubar limamin yake saurara ba, yana sauraron kaɗe-kaɗensa ne da waƙe-waƙensa, ko kuma yana sauraron wasu maganganu da ya tsara wa kansa ko aka tsara masa. To duk wannan abu ne wanda zai iya cutar da mutum a addininsa, sannan kuma idan ya yi yawa zai iya cutar da mutum akan wato lafiyarsa. Muna fatan yan uwa za su kiyaye. Lallai sauraron mutum ko kunnen mutum, jihazu sama kenan, wannan udwiyatun ne fa'ala li takwini shakhsiyatil insan. Wata gaba ce kunnen mutum, wata gaba ce mai amfani da take da tasiri wajen gina wato mutuntakan ɗan adam, kuma ta gina ainihin rayuwarsa ta hanyar saurare. Abin da zaka saurara zai ƙara maka mutunci, abin da zaka saurara zai ƙara maka daraja, abin da zaka saurara ko zaki saurara zai ƙara maka kima a wajen mutane, haka kuma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe yana da kyau mu kiyaye wannan dan darajar mu ta kuɓuta a wajen Allah, sannan kuma ta kuɓuta a wajen 'yan uwan mutane. Sannan kuma wannan yana nuna cewa ashe yana da kyau mutum ya yi amfani da, yana cikin hakkin kunnensa, hakkin sauraronsa a kansa, ya yi amfani da shi akan abin da zai amfanar da shi duniyarsa ko kuma lahirarsa. Kada ka yi amfani da kunnenka wajen jin abin da zai cutar da kai a addininka da kuma ainihin wato rayuwarka gabaki ɗaya. Ka sanya kunnenka ya zamanto mai son alheri ne, ka sanya kunnenka ya zama mai sauraron alheri ne. Kada ka mai da kunnenka, ya kai dan uwana, ya zama mai sauraron sharri ne. Mai da kunnenka ya zamanto kullum zai ji abu mai kyau, ba wai kullum kana sauraron sharri ba. Malamai suna faɗa cewa duk lokacin da mutum ya saba da sauraron abu, to wannan abun yana bin jikinsa, yadda ka san jini yana gudana a jikin, wato a cikin jijiyar ɗan adam. Duk abin da ka saba da shi, ko da ɓarna ce, ko ta'addanci ne, ko saban Allah ne, haka kuma ko ibada ne, in ka saba da shi yana bin jikinka. Zan buga mana misali kamar haka. Yanzu mutumin da ya saba da sauraron Alkur'ani mai girma, kullum gidansa a cikin Alkur'ani yake, ko kullum gidanta a cikin Alkur'ani, ko kullum motarta akwai Ƙur'ani tana ji, ko kullum motarsa akwai Ƙur'ani yana ji, to wannan mutumin ba za ka taɓa jin ya ɗauki kiɗa ya sa a cikin motarsa ba, saboda Ƙur'ani ya ratsa masa jiki, ya saba da jinsa, ko ya sa waƙe-waƙe ko maganganu na batsa marasa amfani. Mutumin da ya saba yana tashi yana yin sallah da daddare kullum, yana ƙiyamul lail, yana ganawa da Ubangiji, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mutum ya saba yana wannan koyaushe, ya zama wato tsarinsa ne kullum yana yi, to da ikon Allah za ga in lokacin tashin yayi zai tashi, saboda ya riga ya zama masa jiki. To haka kuma idan mutum ya saba da azumi kamar na nafilfili da aka saba, azumin Litinin, azumin Alhamis da aka saba, ko azumi da aka saba irin na Arfa, ko azumin Tasu'a da Ashura, ko ayyamul bid da ake faɗa, azumin nan da ake na 13, 14 ko 15 ga wata dukkan wata, ko azumin da ake yi farkon wata da wanda ake a tsakiya da ƙarshe. Idan mutum ya saba yana wannan, ya tsara rayuwarsa yana wannan, to bai zai iya rabuwa da shi ba, saboda ya zama masa ya bi jikinsa. To wannan ɓangaren alheri kenan. Amma ɓangaren sharri shi ma, yayin da mutum ya saba da aikata wani abu na sharri, to bin su yake. Yanzu misalin, Allah kiyaye, mutumin da ya saba da zina, yana zuwa ya zina, to bin jikinsa yake. Duk ranar da bai je ba baya jin daɗi. Haka wacce ta saba tana zina, in bata je ta yi ba bata jin daɗi, saboda abu ne wanda yake na fitar imani. Annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci baya yin zina a lokacin da yake zina yana mumini, abadan. Sai an cire imanin, sai an zare imani. Duk wanda ya kwanta ya zina da wata mace da ba tasa ba, ko matar da ta kwanta, ko yarinyar da ta kwanta, ko ta aure ko ba ta aure ba, ta je ta yi zina da wani, to a lokacin ana zare mata imani ne, ba ta da imani a lokacin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka kuma sata, la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Haka kuma barawo baya yin sata lokacin da yake sata nan yana mai imani, shi ma sai an zare. Kun ga a nan mun fidda haqqul yadi kenan, hakkin hannunka a kanka, da kuma haqqul farj, Duk a cikin wannan hadisi guda ɗaya. Abin da nake so na kai mu gare shi ne sabo da mummunan aiki yana da tasiri ƙwarai. Haka kuma kunnenka idan ka saba kana jin, yanzu wanda ya saba yana jin waƙe-waƙe, ya saba yana jin kaɗe-kaɗe, ya saba yana jin rashin mutunci da zage-zage, ya saba yana jin ashar, ya saba yana jin ƙage, ya saba yana jin cin mutuncin mutane, to duk da bai je saurari wannan abun ba, to ba zai samu nutsuwa ba. To bai kamata mutum ya sabar wa kansa aikata sharri ko sauraron sharri ba. Allah kiyaye mu. Shi yasa kunne ɗin nan yana daga cikin abubuwan da suka fi komai haɗari a jikin ɗan adam. Wannan kunne da Allah ya baka, idan baka tsare shi ka kiyaye kai amfani da shi ta yadda Allah ya amince iya yadda ba, to zai iya jefa ka cikin halaka, mutum ya je fada cikin ainihin wato wutar jahannama. Kuma dalilin kunne, kunne yakan sama wa zuciya ƙazanta, kunne yakan sama wa zuciya datti, kunne yakan sa mutum ya zama ba halinsa mai kyau ba. Ga ka dai mutum dai a dirin ɗan adam halitta, ka samu cikakkiyar halitta, amma kuma ka zama ba cikakken mutum ba a ɗabi'a, ka zama ba cikakken mutum ba a mu'amala, saboda kunnenka yana jiyo maka abubuwan da Allah bai yadda ba. Kuma shi saɓan Allah, shi zunubi, wato yana lalata halittar ɗan adam ne, ko yana lalata alaƙa ta ɗan adam tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka yana da kyau yan uwa mu kiyaye wannan, mu ƙoƙarin tsarewa. Allah ya kiyaye mu. Kai ƙoƙari ka saurari dukkan abu na imani ne. Kunnen ka ya zamanto yana sauraron wa'azi, yana sauraron karatu. Yanzu akwai mutanen da wallahi ana kunna wa'azi sai ya tashi, ba zai iya saurara ba. Yanda ka san an masa bushara da mutuwa, ba zai iya jin wa'azi ba. Akwai wanda da an kunna Qur'ani sai ah kashe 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 kashe, ai ba a sa Qur'ani a cikin mutane, ko waye ya faɗa ba a sa Qur'ani. A mutanen sai su yi shiru idan aka sa Qur'anin, sai su yi shiru. Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani ku saurara ku yi shiru dan ku samu rahamar Ubangiji. Amma wata ɗabi'a ta Bahaushe da yake da shi, ana sa Qur'ani musamman wasu waɗanda ba sa son Qur'anin, sai ka ji mutum yana kashe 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 kashe, kamar ya kai masa bishara ne da wani abu, ko ka sa masa wani abun da zai iya halakar da shi. Kai ka ɗauka imani ne, amma kuma tsabar rashin imani ne. Allahumma illa idan an sa shi a wurin da yake akwai hayaniya, akwai surutu, wannan mutum zai iya yin wannan. Amma mutane ana so a samu khushu'i, ana so a samu kusanta da Ubangiji, amma kuma a ce wai an hana sauraron Alƙur'ani. Muna ba da shawara kuma muna yin nasiha da gargaɗi ga 'yan uwa cewa lalle yana da kyau ka jiyar da kunnenka ya rinka sauraron Alƙur'ani. Lalle ka rinka sauraron Alƙur'ani, kada ka rinka sauraron sharri, kada kuma ka rinka sauraron dukkan abin da zai jawo maka masifa. Ka duba wannan fatar kunnen ita kaɗai da jihazin na'urar da yake shiga ciki, ta dalilinsa shi kaɗai zai iya jefa ka cikin wutar jahannama, ya zamanto ka shiga wani yanayi. Yan uwa za mu dakata a nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu da lafiya. Muna muku fata alheri insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع.
إخوتي،
فاسأل الأكوان عنا.
نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.